Sanda fitowa, Hajiya.
Mai akwai da babu.
Yawa.
Ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni.
Malama, gaskiya ba ki kyauta mana ba. Ta yaya tun ɗazu kin zo kin ijiye mana mota a nan? Mu kuma gurin mu wajen business ne. Kin zo kin ijiye mana mota a nan, ke kuma ba komai kika siya ba?
Ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka yi haƙuri.
A ai ba haƙuri zaki bani ba, da Allah daga yau kake ƙara
To.
Sanda zuwa.
Ina makullin gate ɗin nan?
Gashi nan.
Bani, bani.
A buɗe ko?
To buɗe. Na bincike na gano a cikin jajjagen nan ne guban nan take. Me na miki ke so ki kashe ni?
Ni kuma? Kashe ki? Me kika man da zan kashe?
Ke zan tambaya. Me na miki kike so ki kashe ni?
Wallahi anti, ban taɓa amfani da guba ba.
Ko?
Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ban kuma san ya yake ba.
To bari ki ji. Wallahi idan ke baki yi yunkurin kashe ni ba, ni sai na yi yunkurin kashe ki. Kuma idan na kashe ki, na kashe banza, saboda babu abin da za a min, ina da daurin gindi da ba wanda ya isa min magana. Ki gaya min gaskiya, me na miki so ki kashe ni?
Ba ni na sa miki guba. Wallahi anti ba.
Fita min daga gida.
Dan Allah anti ki haƙuri.
Fita min daga gida.
Ba ni na sa ba, dan Allah ki haƙuri.
Idan baki fita min daga gida ba, zan ɗauko wuka in cika miki. Fita min daga gida!
Dan Allah.
Ki fita na ce ko?
Buɗe min ƙofa mana.
Hajiya ta kulle daga ciki.
Ta kulle daga ciki? Lafiya?
Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba. Dama tana haka ne ta karɓi kuɗi?
Wallahi bata taɓa yi ba. Ina ganin yau ɗin ma ɓata mata akai.
Wa zo gidan nan?
Sauda ce kawai ta zo.
Ita kaɗai?
Ita kaɗai. Kuma ga Hadiza ma ta ce ta bar gidan.
Salma. Salma, ki tashi.
Na'am.
Ki tashi na ce, za mu yi magana.
Ka faɗa, ina jin ka.
Ban gane in faɗa kina jina ba. Ki tashi ki fuskance ni mu magana da ki.
Ya ina bacci zaka zo ka tashe ni kuma ka hauni da tsawa? Haba Abdulsamad.
Ina so miki tambaya kuma ina so ki bani amsa. Ba wani bacci da kike yi. Baccin munafunci kike yi dan kina ɓoye wani abu.
Munafurci kuma?
Ki gaya min. Me dalilin da sake kora Hadiza? Me yasa na ga motar Jafar a haraba gidana?
Yanzu waɗannan dalilan guda biyu har sun isa ka jefe ni da kalmar munafurci?
Ba iyakarsu ba kenan, suna da yawa. Amma wa'annan nake so in tambaye ki yanzu ki bani ansa.
Na kori Hadiza ne saboda na isa da ita, na kuma isa in kore ta. Jafar kuma zaka iya ka kira shi ka tambaye shi me ya kawo motar shi ƙofar gida.
Ba zan kira shi in tambaye shi ba, ke nake tambaya kuma sai kin bani ansa. Ki bani ansa na ce.
Ajewa yi sun fita da shi da abokin shi, shine yaga zai zo ya aje tun da gidanka yana kusa, amma zai dawo ya ɗauka.
Ƙarya kike yi. Malam Habu ya gaya min cewa babu wanda ya zo gidan nan tun safe. Ya aka bi ga Jafar ba?
Ta ya za a yi ya gan shi bayan ka ɗauki Malam Habu kun tafi ka bashi sako ya dawo da shi gida? Ya za a yi ga zuwan Jafar?
To na ji. Me yasa kika kori Hadiza?
Abdulsamad, saboda na kori 'yar aiki shine zai zama abin sa'in sa tsakanina da kai?
Ƙarya kike yi. Kin yi abin da baki taɓa yi ba a gidan nan. An gaya min cewa ke da Jafar kuna tare a cikin gidan nan. Jafar yana cikin gidan nan. Ki gaya min a inda kika ɓoye shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake jefa na da zargi?
Wannan ba wai Jafar bace? Ko ita ma kina nufin cewa kawo ta yi a ajiye mishi? Eh? Ki gaya min ya aka wayan nan ta zo nan. Haka ne. Ya tabbata. Ya tabbata kuna cin amana ta. Da ke da Jafar. Ko? Kina matsayin matata. Shi kuma amini na. Kuna cin amanata. Mene muku? Ki gaya min laifin mene muku?
Ban ci amanar ka ba.
Ina kika ɓoye shi? Ki gaya min inda kika ɓoye shi. A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Kin kashe shi? Me kike nufi da kin kashe shi? Tambayar ki nake, me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ni kuma na ce masa ba zan iya yadda ba, ba zan iya yin fasikanci ba.
Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi ba. Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi. Ni kuma na ga da ya lalata min aurena gara in yarda ya zo gidan nan. Yau ne wa'adin da muka yi da ni da shi akan sai na yarda da shi. Da ya zo gidan nan shine na zuba mishi guba a abinci ya ce ya mutu.
La haula wala quwwata illa billah. Kika kashe shi. Ina yake yanzu?
Yana kicin. Dama niyyata in saka shi a mota in kai shi can wani wurin aje shi in dawo gida.
Ya sake tunanin cewa wannan babban al'amarin zai iya karewa ta hanya karama irin wannan kawai? Me ya faru da tunaninki? Me yasa baki gaya min cewa yana neman ki da irin wannan abu tun farko? Ya sake tunanin cewa kisa shine maganin wannan matsalar?
Ya dage sai ya ci amanar ka. Ni kuma gani nai wannan hukuncin ne daidai da shi.
Oh my God. Ya Allah.
Ka yi haƙuri. Ni ba zan iya cin amanar ka ba ne. Gara kawai ne ka miƙa ni ga hukuma su kashe ni. Amma ba zan iya cin amanar aure ba.
A'a. Zan san yadda zan yi. Ba zan miƙa ki ga wata hukuma ba. Zan fita da gawar daga gidan nan. Zan aikata abin da kika yi niyyar yi. Amma kin san me nake so? Ki ƙoƙari ki fita waje. Ki tabbatar da cewa Hadiza bata shigo ba. Sai ki sauri ki kulle ƙofar. Kin ji ko? Sauri, sauri.
Ah, ke? Me da ke gidana?
Kuɗin mota na zo ɗauka da zan tafi gida.
Fita! In ba ni na sake neman ki ba, bana son ƙara ganin ki a cikin gidan nan.
Kin kulle?
Eh, na rufe.
Ina makullin mota Jafar? Ki ɗauko, ki haɗa da wayarsa da komai, sai mu sa a cikin aljihunsa, kin ji ko? Yi sauri.
Amince su yi aiki tare domin samar da jituwa a tsakaninsu, da kuma sannan za a ci gaba da ganawar bayan azumin Ramadan. Ganawar ta baya-bayan nan na zuwa ne bayan tuntubar ɓangarorin biyu da ƙasashen Qatar da Norway suka yi a 'yan kwanakin baya. To domin jin yadda lokutan buɗe baki za su kasance a nan Kano da wasu sassan ƙasar nan, ga Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Azumin yau Laraba a garin Kano za a sha ruwa da ƙarfe 6:55, sai kuma alfajir wanda za a waye gari gobe ya bullo da ƙarfe 4:52.
Kai, kai. Zo, Stop, shut up.
A Kaduna garin gwamna kuma a sha ruwa da ƙarfe 6:57.
Stop, ana ma magana. Stop.
Sokoto birnin Shehu za a yi buɗe bakin azumin na yau da ƙarfe 7:10, sai kuma birnin tarayya Abuja
Ana ma ka buɗe. Kai, faɗa masa ya zo. Zo ka buɗe.
6:56.
Na ga.
Za mu karkare da jihar Lagos wato Iko, inda za a sha ruwan azumin na yau Laraba da ƙarfe 7 da minti.
Buɗe. Mu za ga ka. In ka sake za kwan ciki. Yawa ne wallahi. Kai? Mu za.
Wait, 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 eh, salamu alaikum.
Malam. Barka zuwa. An zo lafiya. So madalla.
Bismillah, ga wannan mana.
Ba kuɗi muka zo karɓa ba, ai aiki muke, but kawai ake so.
Zo ka buɗe mana bir, muna magana Alhaji. Malam, kai dan Allah ka mai da wannan kuɗi naka. Wa tambaye kuɗi?
A'a, da an taimaka.
Ba ma son kuɗin ka, zo ka buɗe mana buɗe. Zo, zo, zo nan.
Da dai kun taimaka dai.
A'a, ba kai ma taimako, ai shine taimako na aikin ma wannan. Ka buɗa mana bir malam. Ka buɗa da kanka. Ka mai da in ka sake zan kama ka da ka ba mu cin hanci. Ka buɗe bun na gaya ma.
An kana da gaskiya, me na kin buɗe but?
Ka ga ba?
Wannan a ciki.
Wannan fa.
Me a ciki?
Eh? You are under arrest. Tala, arrest him, arrest him. Kai, zo nan, zo nan, zo nan. Zo kai ga mota.
Sashi, sashi cikin shiga mota.
Sashi mota. Arrest him, arrest him.
Kai, zo.
Sashi a mota, sashi a mota, sashi a mota. Sako shi a mota.
Kai, waye ne?
Barka dai.
Yawa, ba sanin ku da zuwa.
Yi mana jagoranci zuwa cikin gidan.
Alhajin yanzu yanzu ne ya fita.
Matar gidan tana nan?
Eh, tana nan.
Mu shiga.
To bismillah. Salamu alaikum. Mala Habu ne.
Lafiya?
Mun samu rahoton cewa an yi kisan kai a cikin gidan nan. Muna da warrant ɗin bincike.
La haula wala quwwata. Kisan kai kuma?
A ba dai nan gidan ba, sai dai idan an samu matsala.
Haka muka samu rahoton. Idan muka duba za mu tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba. Okay, sir.
Dan Allah waye mana sharrin nan?
Me yasa za a tsallake kowane gida a zo a yi muku sharri?
Ha. Wataƙila wanda ya mana wannan cunan ya tsane mu ne yasa ya mana haka.
Baki zaci daidai ba. Wanda ya sanar da mu baya son jinin Jafar ya tafi a banza ne. Ya aka kika razana? Kina mamakin mun san fiye da abin da kike tunani ko?
Ba haka ba ne. Na girgiza ne da na ji ka ce Jafar aka kashe.
Wani Jafar?
Kai wane Jafar kake magana?
Jafar Yusuf.
Ranka ya daɗe, mun bincika ko ina da ina ba mu ga komai ba sai wannan abu.
Jafar A. Yusuf, ga ATM card ɗinsa, yana ina?
Ni gaskiya wannan ba daga gidana aka ɗauko shi ba. Ya za a yi ku ɗauko abu ku shigar da shi cikin gidana? Ku ji tsoron Allah, haba dan Allah.
Tabɗijan, kin zo da gagarumin rainin hankali. To za ki ga yadda ake wasa da hankali. Domin sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kin ga? Kawai abin da ya fi miki ki gaya mana gaskiya. Domin rashin yin hakan. Hello? An ga gawa? Ok. An gano Jafar, ko kuma in ce an gano gawa Jafar a cikin buɗin wani mota na mutum da ya ba da sunansa a matsayin Abdulsamad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsamad.
Abin da kuka aikata kenan? Kun kashe mutum kuka sashi a cikin mota za ku je ku jefar da shi? Me yasa kuke tunanin wannan abin za ku iya tsira?
Wallahi Allah ba mu muka kashe shi ba. Wallahi ba mu bane.
To ki sani mun kama ki da tuhumar laifin yin kisa. Ki adana kalamanki, wataƙila in lauyan ki yazo za su yi miki amfani. A rasa.
Ba mu bane wallahi.
A rasa.
To in ɗauki hijabi na mana.
Ban yi ne kashe shi ba. Lokacin da janatar da shi yana yunƙurin yi wa matata fyaɗe. Shi ne na fusgo shi. Ina fusgo shi sai na dake shi da ƙafata. Sai kansa ya haɗu da bango, ya faɗi kawai ya mimmiƙe. Wallahi bayan da ne kashe shi.
Amma me yasa bayanin ka ya saba da na matarka? Matarka ta ce mana kana gida, ya kira ka a waya, ka ce bari ya jira ka, ya ƙara so ya same ka a gida. Da ya same ka a gida, ya fakin a ƙofar gida, ya shigo cikin gida ya same ka. Ran shi a ɓaci, ka tambaye shi lafiya, bai baka amsa ba. Kawai sai ya riƙe cikinsa, sai ya faɗi ya mutu. Ka ga bayanin ka ya saba da na matarka.
Ai ko na gaya muku hakan ba za ku yadda ba, shi yasa.
Watan maganar matarka ce gaskiya kenan.
Eh.
Wannan fa ba daidai bane. Ya kake ƙoƙarin ka ƙirƙiri ƙarya domin ka cutar da shi?
Ni ban ƙirƙiri ƙarya domin in cutar da shi ba. Shi ya ƙirƙiri ƙarya zai cutar da rayuwarsa. Malam Abdulsamad, mutumin da ka kashe abokinka ne, sannan yana da 'yan uwa da abokan arziki. Me yasa kai tunanin kashe shi shine mafita a gare ka? Me yasa kai baka yi tunanin cewa kai ma za ka mutu ba?